Saboda wannan tsawon ran da suka yi ba ƙaramar hidima suka yi wa Allah ba. Rigima nawa ce ta taso suka tare wa al'umma? Sharri nawa aka nufo al'umma da shi, ganin su yasa aka ɗaga mata ƙafa? Rigima nawa za ta kaure a wasu jihohi a taho wajen su su warware? Rigima nawa za ta kaure a ƙasa, amma za a zo a rarrashe su, su dagira da kwagirinsu, su tafi su je su warware ta? Irin wannan yana faruwa bisa adadin, sai wanda kawai Allah maɗaukakin sarki ya sa ka sani. Irin waɗannan dattawan a wannan gari mai albarka, irin su Alhaji Tanko Yakasai, Allah ya ƙara masa lafiya. Irin su Alhaji Aminu Alhassan Ɗan Hata, Allah ya ƙara masa lafiya. Mutumin da tarihin Kano ba zai taɓa cika ba sai da ambatan gidansu, sai da ambatansa. Ko muna so ko ba ma so, wannan wata daraja ce Allah ya bashi. Amma abin takaici, abin takaici, abin kai kuka, abin da zai nuna maka cewa muna cikin mafi munin yanayi a wannan gari namu, wai a ce a wannan sallar a samu waɗansu marasa tarbiyya, marasa albarka, marasa mutunci, kuma wai da kayan sarki su je ƙofar gidansa suna buga bindiga. Ba buga bindiga bace ba, miyagun kalmomin da suke faɗa, a buga ko ya mutu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin da ya kai shekara 100 babu kaɗan, irin waɗannan mutanen, duk al'ummar da ta san ciwon kanta, tattalinsu take yi, tana kwasar ilimin rayuwa daga wajensu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka yi masa wahayin farko, ya tsorata, ya firgita, ya ga mala'ika Jibrilu. Da ya dawo wajen matarsa Nana Khadija, ina ta kai shi? Wajen irin dattawan gari masu shekaru, Waraka ibn Nawfal. Waraka ya ce masa, "Kai co yaro, ina ma lokacin da al'amarinka zai gawurta ina saurayi, ban tsufa ba." Wanda Waraka a lokacin saboda tsufa har ya makance, amma ya rinka gaya wa Annabi abubuwa na rayuwa, irin yadda in ka kusanci irin waɗannan mutanen za ka rinka jin abubuwa na rayuwa, ka rinka jin jiya kamar wata shekara 1000 ce, saboda Allah ya ara musu lokaci, sun ga jiya, sun ga yau, gashi ana gwagwarmayar ta yi a ga gobe da su. To wannan shine abin da dukkan wata al'umma mai sanin ciwon kanta take yi. Shi yasa zaka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda yayi yawan shekaru a cikin su, to matasan sahabbai da ƙanana killace shi suke, ana zuwa ana shan ilimi na musamman a wajensa. Ba wai ilimin littafi ba, ilimin rayuwa. Ilimin rayuwa ilimi ne wanda ba a samun sa a littafi. Ganau ne ya fi jiyau, abin da su a idonsu ne aka yi. Shi yasa Zaidu ibn Arqam yana daga cikin sahabban Annabi da suka yi tsawon rai, shi ma har ya makance. Duk wata rikita rikita ta sahabbai in ta taso, sai a ce a je wajensa. Dattijo ne, ya ga jiya, ya ga shekaran jiya, ya yi tsawon rai. To sai ce, "Ya ku yara, ku saurara, zan ba ku labari, abu kaza ya faru da mu a zamanin Annabi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza." Wani lokaci in ya ba da labarin, ya ba da labarin, shakuwa ta taso masa, sai ya ce, "Ku yi haƙuri, girma ya zo, yanzu ba zan iya ba ku labari mai tsawo ba, ƙashina ya yi rauni." To wannan ita ce al'ummar da ta san kanta, al'ummar da take girmama manyanta, take girmama dattawanta, take girmama ubanninta. Amma al'ummar mu a ce wai mutum da kayan sarauta, wanda ƙololuwar tarbiyya a ƙasar Hausa shine ne bafadi. Muna yara ba ma shiga gidan sarki da takalmi fa, sanin wannan kowa ne a ƙasar Hausa. Amma yau mutum da kayan sarki shi zai wannan rashin mutuncin a cikin gari irin Kano, kuma manyan Kano sun zura ido irin wannan abin yana ci gaba da faruwa. Wata al'umma muke so mu haifar ne a gaba? Wallahi summa tallahi, Allah ba zai ƙyale mu da haƙƙin waɗannan mutanen ba. Mutanen da shekarunsu suka tsare son zuciyarsu na ɗan adam, ba su bar wa kansu mummunan tarihi ba. Akwai masu shekaru irinsu wanda ba za ka so ka ji labarinsu ba. Allah ya tsare su, domin ba dabarar ka ce take tsare ka ba. Allah ya sa suka zamo in dai za a faɗi wani abu na alkhairi a garin nan, sai an ambace su. Kamar yadda na faɗa, kun fi ni sani, ba yadda za a yi wani ya zo daga wata ƙasa zai faɗi tarihin Kano bai faɗi gidan Alasawa ba, kuma musamman shi Alhaji Aminu Alasan Ɗan Tata, wanda Allah ya masa tsawon rai, ya masa arziki, ya masa albarka, al'umma ta amfana da rayuwarsa. Amma yau a ce wai a garin nan ake masa wannan tukuici na tsiya, wannan tukuici na sharri, wannan tukuici na rashin mutunci. Allah ya isan mu ga miyagun 'yan siyasar da suka haifar mana da wannan sharrin a ƙasar mu. Allah ya isan mu, Allah ya isan mu, Allah ya isan mu. Wallahi summa tallahi, ga mai hankali, ba talaucin da muke ciki shine bala'i ba, rashin tarbiyya ya fi komai bala'i. Ƙaramin misali da zaka lura, duk ɗan da aka mutu aka bar masa kuɗi ko nawa ne, in ba a bar masa tarbiyya ba, sai yayi tsiya a rayuwarsa.
Amma ubanka ya mutu bai bar maka ko sulai biyar ba, in ya bar maka tarbiyya sai ka yi arziki, sai an zo an ci arziki a ƙarƙashin ka. Amma da yawan mutane abin da ya fi ɗaukar hankalinsu abubuwa na zahiri na ganin ido, amma abubuwa na mutunci, na dattako, na sanin ya kamata, duk mun manta da su. Yau ta kai har a wasu jihohi ana yi mana gori, ana cewa ai fitsara sai Kano, a Kano ne ake da wane da wane, a faɗi wasu tantagaryun fitsararru. To ba mu da yadda muka iya, dole ne girma ya gaji haka. Maka da Allah ya so ya girmama ta ya fitar da annabi a cikinta, amma kuma tare da haka ya sa Abu Jahal ɗan cikinta ne, Uquba ɗan Abi Mu'ayt ɗan cikinta ne. Dukkanin waɗannan manya-manyan kafirin da ba a taɓa yin su ba a tarihin duniya 'yan Makka ne. Kasantuwarsu 'yan Makka bai rage Maka da komai ba, tunda Allah maɗaukakin sarki ya fidda ɗaya tankar da ba adadi a cikinta. Kano mun gode wa Allah, Allah maɗaukakin sarki ya yi mana abubuwa da yawa na alkhairi. Yana daga cikin abubuwan da Allah ya mana na alkhairi samuwar irin waɗannan dattawan a cikinmu, banda manya-manyan malaman addini da aka yi a tarihin wannan gari, banda manya-manyan bayin Allah da aka yi a tarihin wannan gari. Kai bincike ya tabbatar a duniya karkaf ba inda ake da yawan mahaddatan Qur'ani kamar Kano da Maiduguri. Har ƙasar da aka saukar da Alƙur'ani, Makka da Madina, babu mahaddatan Qur'ani da suka kai yawan na Kano ko na Maiduguri. Wannan bincike ne na masana ya tabbatar da wannan. Shi yasa zaka ga mutum zai baro jiharsa ya zo Kano ya koyi karatun Qur'ani, kuma ya je Saudi Arabia ya kawar da 'yan Saudi Arabia. Albarkar Kano. Shi yasa babu wani wanda yake jin ya cika a Najeriya ko ɗan ina ne in bai zo Kano ba. Idan kuɗi kake, in baka haɗu da na Kano ba, baka zama cikakken mai kuɗi ba. Idan ilimi ne, in baka zo Kano ba, baka gogu ba. Idan siyasa ce, in baka zo Kano ba, baka hori ba. Wannan yana daga cikin albarkatun da Allah ya mana. Amma tare da haka mu girmama kanmu, mu mutunta kanmu, mu sani cewa Allah madaukakin sarki ya yi mana baiwa. Wallahi kar mu zamo irin Yahudawa. Allah ya yi musu gata, ya yi musu gata, ya yi musu gata, da suka fetsare kafarsu da Allah ya yi wurgi da su, sai ya tsine musu bisa ga harshen annabawa. Lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Allah ya ce mun tsine wa banu Isra'ilawa bisa ga harshen Annabi Dawud da Annabi Isa dan Maryam saboda barnarsu, dan sun kasance 'yan ta'adda. In ana barna a cikin su ba a faɗa, ba a hanawa. Kowa zai ci karansa ba babbaka, kowa zai tsula tsiyarsa. Duk wanda yake so ya shakiyanci sai ya taho cikin su, sai su daure masa gindi. Allah ya ce wannan yasa na tsine musu. Tare da fa Allah shi ya te musu kirari. Annabi Musa yana zuga su yana ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah da kansa yana cewa ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Amma duk da haka a ƙarshe Allah ya musu tofin alatsi ne. Ko ka sani ko baka sani ba, kullum sai ka tsine wa Yahudawa sau 17, domin sai ka ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Su waye maghdubi alaihim? Sune Yahudawa. Allah ya fushi da su. To shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna ala kadhibi wa hum ya'lamun. Allah madaukakin sarki ka ƙara wannan gari albarka. Allah ka zaunar da mu lafiya. Matasa wanda da yawa su ake amfani da su wajen yin waɗannan abubuwa na shegantaka, su wa kansu da kansu karatun tanatsu. Su waɗanda suke sa ku su ku wannan shegantakar, wallahi da irin hanyar ku suka biyo ba za su zama abin da suka zama ba. Su sun gama cin rayuwarsu, yanzu ku ne suke amfani da taku don su lalata taku. Sun gama cin jiyansu da yau ɗinsu, wallahi la'asar ta yi musu. Amma ku ne yanzu kuke farkon hudowar alfijir, ba ku ga azahar ba, ballantana ku zo la'asar. Da haka ku yi ta kanku. Allah ya sanya wata ƙa'ida tabbatacciya a rayuwa, wallahi duk wanda ya mai kyau sai ya gani, duk kuma wanda ya sharri wallahi sai ya gani. Ubangiji madaukakin sarki ce walillahi mulku samawati wal ard liyajziya allazina asa'u bima amilu wa yajziya allazina ahsanu bil husna. Mallaka sama da ƙasa ta Allah ce, kuma wallahi sai ya saka wa duk wanda ya mummuna da mummunan aikinsa, kamar yadda duk wanda ya kyakkyawa shi kuma Allah zai masa kyakkyawa kuma ya masa ƙari. Da haka matasa ɗan uwanmu, mu shiga taitayin mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kama tudinu tudanu, yadda kai haka za a yi maka. Yan tauri suna faɗa yaro baya raina manya yayi karko ya daɗe, ko ya daɗe ba zai karko ba.
Ko bai mace ba ya lalace. Baka yara a hirɗinmu, mu shiga taitayinmu da keta alfarmar masu mutunci a cikinmu. Allah ba zai ƙyale mu ba. Allah maɗaukakin sarki ka zaunar da mu lafiya, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum.
Tsare mutuncinka.